Shi kuma sai ce abin da ake nufi a nan, waɗanda ake nufi a gargaɗi, kullu man aqarra bil ba'th min muslimin wa Yahudi wa nasrani, dukkan wanda yake da tabbacin, wanda ya ikirari ya yarda da tashi alkiyama, musulmi ne ko Yahudi ko ba nasari, su Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a musu gargaɗi da Alƙur'ani. To idan ya kasance gargaɗin da mumini ne, to sai ya zamto ana masa gargaɗi ne ko kuma ga musulmi da wato kada ya tsallake iyakokin Allah. Kai wa mumini gargaɗi kenan, wa an bihi an yutraka ma'asi kenan. A yi wa musulmi gargaɗi da ya bar sabon Allah. In kuma ga Ahlul kitabi ne, kamar yadda Imamu Nawawi ya faɗa a tafsirinsa, sai ce zai zama idan ga Ahlul kitabi ne, to a yi musu gargaɗi littiba'il haq, su bi gaskiya. To an zurbi ladina yakhafuna an yuhsharu ila rabbihim, wato cewa Ubangiji zai tara su, zai tashe su kenan. Bayan ya tashe su, zai tattara su, shine an yuhsharu ila rabbihim, za a tara su zuwa ga ubangijinsu. A wannan ranar laysa lahum min dunihi waliyyun, ba su da wani majibincin lamari a wannan rana, wala shafi'un, kuma ba su da wani maceci, saboda ba wani wanda yake da iko a wannan ranar sai Allah madaukakin sarki. Shi ne malamai suka ce a nan akwai raddi da Ahlul kitab da suka ce wa qalatil yahud wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Allah ya ce qul lima yu'adhibuhum bi dhunubihim. Suka ce su ɗan gaban goshin Allah ne, su ɗan gaba gaba ne a wurin Allah, kuma su ne masoyansa. A ce annabi to ka ce musu dan me kuma da Allah yake azabtar da su da zunubansu? To suna ikirarin haka ne cewa wa qalu lan tamassana an-nar illa ayyaman ma'dudat. To su suna ganin cewa ba za a yi musu azaba ba. To Allah sai ce laysa lahu min duni waliyyun wala shafi'un. Kenan kamar ana cewa ba wani kafiri da zai tsira a wannan ranar. Kuma raddi ne ga mushrikai da suka riƙi gumakansu suna ganin za su amfane su wani abu. Rana alƙiyama su zo da su da gumakan nasu da Allah zai tura su wuta. Innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasbu jahannama antum laha waridun. Dukansu da su da abin da suka bauta za a tura su. To malamai suka ce idan ka ɗauka wa an zurbi da ne da kawo da yin sharu da rabbihim mu'minai ake nufi, to su kuma suna da shafi'i a nan, shine Annabi alaihi salam, shine mai muqamul Mahmud, shine mai liwa'il hamd. Ranar alƙiyama duk annabin da aka je gunsa lokacin da wato ake neman amani wa mutane hisabi, wanda zai tafi wuta ya tafi, wanda zai tafi aljanna ya tafi. A wannan lokacin za a je duk gun annabawa gaba ɗayansu wani azumi, kowa ya ce shi fa ba inda zai iya tunkara Ubangiji da wata magana. Sai a je gun Annabi Isa alaihi salam, sai ce musu idhabu ila abdin qala Allahu lahu ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Yana nufin Annabi alaihi salam. Sai mutane gaba ɗaya halitta a gun Annabi alaihi salam, sai ya ce da ana laha, ana laha, ana laha, wannan ranar ta wace da dama, kamar da Imam Alfazazi yake cewa da ƙungiyar ahwalin qiyamati rubu fa hasbi fa To shine akwai kuma daga nan annabi zai ma koma wuta. Akwai musulmi ahlul ma'asi, su zunubin su ya yi rinjaye alkhairin su, aka sa su a wuta. Annabi alaihi salam zai ƙara mai roƙa Allah ya bashi ceton sa, ya ƙara fito da wasu a shigo da su aljanna. To don haka a wannan ranar annabi alaihi salam shine kaɗai nan ne a wurin Allah. To laysa lahu min dunihi waliyyun wala shafi. A ranar ba su da wani mataimaki, ba su da wani majibancin lamari ko kuma wani mai ceto. La'allahum yattaquna. Allah subhanahu wata'ala ya ce tsammanin su za su samu takawa. A nan an ce la'allahum yattaquna, idan muka ɗauka da nuna yake nufi yattaquna fil mustaqbal, ma'ana za su ƙara samu. A nan al-ithbatu ne a fi taqwan lahi, ma'ana za su ƙara samun tabbatuwa a cikin tsoron Allah. Shi ne mummunan da suke jin tsoron wato haɗuwa da Ubangiji ko kuma suke tsoron azabar Ubangiji, idan aka yi musu wa'azi da Alƙur'ani sai zamto ƙur'anin da ya ƙara musu takwa, ya ƙara sa su tsoron Allah, ya ƙara sa su gudan saba wa Allah. To shi ne da Allah ya tattako.
ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه، ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين. وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا، أليس الله بأعلم بالشاكرين؟ فإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم، كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala tatrudul ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha ma alayka min ma alayka min hisabihim min shay wa ma hisabuhum alayka wa ma hisabuka alayhim min shay'in fatatrudahum fatakuna min adh-dhalimin. A nan malamai suka ce kamar yadda ya tabbata a cikin asbabun nuzul, hadisi ya tabbata daga sahabban Annabi alaihi salam Khabbab bin al-Arat. An san shi Khabbab bin al-Arat. Wannan yana cikin raunana daga cikin sahabban Annabi alaihi salam. Shi sana'ar sa kira ne, makeri ne. To kuma yana cikin farko farkon waɗanda suka musulunta. Da ya musulunta, Qurayshawa abin da suka rinka yi mai na azaba, tun da kira ce sana'arsa, sai a kunna wuta. Da a kunna sai a kwantar da shi a wutar. Bayansa da haka sai bakin kiran kamar kwanta. Irin ruwan da yake zuba na bayansa shi yake kashe wannan wutar ruwan ƙuna. Amma duk da haka ya tsaya akan musulunci. To shi Khabbab bin al-Arat shi ya ce wata rana wasu daga cikin shugabannin Qurayshawa sun zo gun Annabi alaihi salam. Daga cikinsu akwai wato Uyayna bin Hasin A nan shi Khabbab bin Arab ya ce wa nahnu najlisu fi nahiyati, ko kuma wa nahnu qu'udun fi nahiyati, sai muna zaune a gefe kawai sai ga aya ta sauka. Allah ya ce wala tadrudul ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Ma'ana abin da malamai suka ce, ai la tub'ad majalisatika an du'afa'i. Da Annabi alaihi salam sai ya kira, sai ya ce musu, yake musu wannan sallama, ya ce salamun alaikum, har ma yana yi wa Allah godiya kan Allah ya sanya a cikin al'ummar su wanda Allah ya ce ya musu sallama saboda takrimi da girmama. To sannan sai shi Khabbab bin al-Arat sai ya ce kuma Allah subhanahu wa ta'ala sai saukar da alaysa Allahu bi a'lamu bishakirin. Ya ce a nan wayan da ake nufi, ya ce a na farko akwai shi Bilal bin Rabah al-Habashi, akwai Suhaib bin Rumi, akwai Ammar bin Yasir, akwai Mas'ud bin al-Qani, akwai Amru bin Abd Amru Zushimalaini, akwai Miqdad bin Amru, akwai Waqid bin Abdullahi al-Hanzali, akwai sannan akwai Salim Maula Abi Huzaifa, akwai Subairu Maula Usaid. Ya ce waɗannan sahabban suna cikin waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan aya a kansu, alaysa Allahu bi a'lamu bishakirin. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya wa Annabi alaihi salam ya ce wala taqrubu alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Ma'ana kada ka nisanci zama da waɗanda suke ambaton ubangijinsu a lokacin jijjifi da ko kuma safiya da maraice. Ma alaika min hisabihim min shay, ba wani abu na hisabinsu a kanka. Wa ma hisabuka alaihim min shay, wa ma min hisabika alaihim min shay, kai ma ba wani abu na hisabinka a kansu. Wa taqrudahum wa takuna min al-jahilin wa takuna min al-zalimin. Da haka ka wato ki zama da su, ka kasance wanda daga cikin wanda waɗanda ba su san haka ba. Ga wannan aya ai sai an yi ladabi za a iya fassara ta ko? Kaga wala ta rubi cewa ya kada ka kori. Kaga Annabi ba ka ce ba ya kore su ba. Kuma dama a gashi na kissar ba cewa aka ya kore su ba. Majalisin zai raba. Akwai rana da za a ware wa su waɗannan attajiran Makka, saboda su so suke a nuna matsayinsu a cikin Laraba, ba za su zauna da talaka su ji bayanan Annabi alaihi salam. To don haka akwai abubuwa da yawa dole sai an yi wa Annabi alaihi salam ladabi a cikinsu.
Miqdad bin Amru, akwai Waqid bin Abdullahi Al-Hanzali, akwai sannan akwai Salim Maula Abi Huzaifa, akwai Subairu Maula Usaid. Ya ce waɗannan sahabban suna cikin waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan aya a kansu, alaysa Allahu bi a'lamu bishakirin. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya wa Annabi alaihi salam ya ce wala taqrudu alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Ma'ana kada ka nisanci zama da waɗanda suke ambaton ubangijinsu a lokacin jijjifi da ko kuma safiya da maraice. Ma alaika min hisabihim min shay, ba wani abu na hisabinsu a kanka. Wa ma hisabuka alaihim min shay, wa ma min hisabika alaihim min shay, kai ma ba wani abu na hisabinka a kansu. Wa tatrudahum wa takuna min al-jahilin, wa takuna min al-zalimin. Da haka ka wato ki zama da su, ka kasance wanda daga cikin wanda waɗanda ba su san haka ba. Ga wannan aya ai sai an yi ladabi za a iya fassara ta ko? Kaga wala ta cewa ya kada ka kori. Kaga Annabi ba ka ce mu ya kore su ba. Kuma dama a gashi na kissar ba cewa aka ya kore su ba. Majalisin zai raba. Akwai rana da za a ware wa su waɗannan attajiran Makka, saboda su so suke a nuna matsayinsu a cikin Laraba, ba za su zauna da talaka su ji bayanan Annabi alaihi salam. To don haka akwai abubuwa da yawa dole sai an yi wa Annabi alaihi salam ladabi a cikinsu. A magabata akwai wanda aka yi wa haddi akan yana yawan karanta wannan suratul Duha ce ko wajadaka a'ilan alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dalan fahada wa wajadaka a'ilan fa'aghna. Aka yi masa haddi, bulala aka yi mai, aka ladabtar da shi, saboda akwai dalilin da ya sa shi yake karantawa. Ita kanta a misali in ka zo in ba ka da ladabin zance ai ba za ka yi. To don haka akwai wuraren da abubuwa da yawa sai an yi wa Annabi alaihi salam ladabi. Kamar yanzu a wurin da Allah Ubangiji ya ce ya ce wa Annabi alaihi salam magana akan munafukai da suka zo suka nemi izininsa akan zuwa yaƙi. Annabi alaihi salam ya bar su suka je, kuma ya san Annabi ya san sun ba da uzuri na ƙarya ne, amma Allah sai ce a fallahu anka lima azinta lahu. Kaga idan mutum